Shugaban 'yan Shi'a a Najeriya ya jima da faɗin wannan maganar, amma a halin yanzu sai gashi ta taso.
Tuntuni su wa'yansu ba'adin Amerikawa sun riga sun ambata, ba sanannen abu ne cewa ba wani abu shi Boko Haram kirkiran Amerika ne, don kayan su ne duka. Ba wata tsiyawa ita Boko Haram, ƙaryan tsiya ce kawai. Wannan iskanci din ba mu za a yi ma ba.
Wannan maganar da shugaban 'yan Shi'a ya daɗaɗɗiyar magana ce, wadda a halin yanzu sai gashi ɗan majalisar dokokin Amerika mai suna Perry ya fito ya feɗe biri har wutsiyarsa dangane da waɗanda suke ɗaukar nauyin Boko Haram.
Your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. If you
Kamar da yadda kuka ji dan majalisar dokoki Perry yake bayanin cewa dala miliyan 697 da ake fitarwa duk shekara, wanda sanadiyya haka ake ɗaukar nauyin 'yan ta'adda kamar haka: ISIS, Boko Haram, Al-Qaida da sauran wasu ƙungiyoyin ta'addanci da suke faruwa ko kuma wanzuwa a duniya. Takaice muku labarin ne ya koma gajere. A hali yanzu dai Elon Musk ne ya je bankaɗo wannan labarin. Kuma duk wannan abubuwan yana faruwa ne sanadiyyar wasu tsofaffin jagororin ƙasar Amerika kamar irin su Joe Biden da kuma Barack Obama. Ala halin da waɗannan zarge-zarge ne wanda aka jima ana yi wa ƙasar Amerika da cewa duk wani ta'addanci da ke faruwa a faɗin duniya tana da sa hannu. Ga misalai a taƙaice: me ya faru a Iraq lokacin Saddam Hussein? Me ya faru a Libya lokacin Muammar Gaddafi? Ku bincika ainihin tarihin abin da ya faru, za ku ji cewar suwa suke da alhakin samun farraka waɗannan ƙasashe guda biyu. Idan muka dawo cikin gida Najeriya, dama fa Janar Christopher Musa, wato CDS, wata fira da aka yi da shi a gidan jarida Al Jazeera ya fito ya faɗi cewar da daman 'yan Boko Haram idan an kama su ka gansu da kuɗaɗe na ƙasar waje, sai ka rasa waye ke ɗaukar nauyinsa. A wannan lokacin mutane da dama sun yi zargin wani abu, amma yanzu gashi gaskiya ta fara fitowa. To babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan ita ce: shin ta hannun suwa ake bi ake wannan ta'asar a ƙasar Najeriya dangane da ɗaukar nauyin Boko Haram da ake yi? Da dole sai da ɗan gari akan ci gari. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya ƙarfafa sojojin Najeriya.